Za su shigo, akwai an motsa mana gurin kirawo masu kasidar maulud ko Hawwa'u Salihu da Asiya ko?
مولود النبي يا ربي صلي يا ربي بجاه مولود النبي لا إله.
Yayin da haihuwar Nana Aminatu ta halarto, Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ce da mala'iku, ku buɗe ƙofofin sama dukkanta da ƙofofin aljannatai. Aka mai da rana ta zama haske mai girma a wannan rana. Ya kasance hakika Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya yi izini a wancanan ka shekara ga matan duniya da su yi cikin mazaje don girmamawa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. An karɓo daga ɗan Abbas, Nana Aminatu ta zantar, ta kasance tana cewa, mai zuwa ya zo min a cikin bacci, yayin da cikina ya shuɗe wata 6, sai ya ce da ni, ya ke Aminatu, hakika kin yi ciki da shugaban talikai, idan kika haife shi ki ambace shi Muhammadu, ki ɓoye sha'aninki. Ta ce, yayin da abin da yake riƙon mata ya riƙe ni, wani ɗaya bai san da ni ba, hakika na kaɗaita a ɗaki, Abdulmanafi yana ɗawafinsa, sai na ji wani rugugi mai girma da al'amari mai girma ya zo mini, sai na ga fika-fikan tsuntsu fari ya zo ya shafi zuciyata, sai razani ya tafi gabarina da dukkan wani ciwo da na same shi. Sannan na waiwaya sai gani da abin sha fari, sai na sashi, sai wani haske maɗaukaki ya same ni, sannan na ga mata dogaye kamar dabinai, kai ka ce 'ya'yan Abdulmanafi ne, kai ka ce suna daga 'ya'yan Abdulmanafi, suna kusanto ni, sai suka bayyana, ni ina mamaki ina cewa wa zai taimake ni, a ina kuka san da ni? Sai suka ce da ni, mu ne su Asiya matar Fir'auna da Maryam ‘yar Imrana, waɗannan kuma hurul in ne. Sai al'amari ya tsananta a gare ni, ni ina jin rugugi a kowace sa'a, mafi girma mafi wuya daga abin da ya gabata, ina tsakanin wancananka. Sai ga wani dibaji fari, hakika an shimfiɗa shi a tsakanin sama da ƙasa. A yayin nan sai ga mai faɗi yana cewa, ku ɗauke shi ga barin idanuwan mutane. Ta ce, sai na ga wasu maza hakika sun tsaya a cikin iska da ƙasake na azurfa a hannayensu. Sai na duba, sai ga wani yanki na tsuntsaye, hakika sun kewaye ɗakina, bakunansu na zumurrudu, fika-fikansu na yakutu ne. Sai Allah ya yaye ganina, sai na ga mahudar rana da mafaɗarta da tutoci uku ababen kafawa, tuta ta ɗaya a mahudar rana, ɗaya a mafaɗarta, tuta ɗaya a kan Ka'aba. Sai naƙuda ta kama ni, sai na haife shi sallallahu alaihi wasallama.
مولد الذي كان لدين لسرور بيومه وازدهاء وتوالت بشرى الهواتف عنها كل بيت نار وفيه ضربت من خمودها ووباء، وعيون الفرس قالت بالكا لنري نار بها إطفاء. مولد كان منه في دلع القوم ووبال عليهم ووباء. هنيئا به لآمنة الفتح شرفت به حواء لهواء أنها عملتها أو به نفساء. يوم نالت بوضع ابنة وهب بفكار ما لن تنال نساء. أتت قومها بأفضل مما حملت قبل مريم العذراء وشفتنا بقومها شفا. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا عين الحق التي تتجلى من عروش الحقائق.
السلام عليك يا حبيب الله. السلام عليك يا صفوة الله. السلام عليك يا رحمة الله. السلام عليك أيها الحجاب الأعظم. السلام عليك يا عين المعارف الأقوم. السلام عليك يا سيد ولد آدم ولا فخر. السلام عليك يا من كفت جامعة الأسماء والصفات. السلام عليك يا سيدنا محمد. السلام عليك يا محمد عبد الله عبد الذات. السلام عليك يا ولي الله. السلام عليك يا نور عرش الله. السلام عليك يا نور عيون الإنسان. السلام عليك يا إنسان العيون. السلام عليك يا والدا وما ولد. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا مفرج القلوب. السلام عليك يا من هو الرحمة والرحيم. السلام عليك يا جمال مملكة الرحمن. السلام عليك يا من لا ينطق عن الهوى. السلام عليك يا من قاد الفؤاد ما رأى. السلام عليك يا من زاد البصر وما طغى. المدد المدد سيدي يا رسول الله. المدد المدد سيدي يا رسول الله. الشفاعة الشفاعة سيدي يا رسول الله. الشفاعة الشفاعة سيدي يا رسول الله. الولاية الولاية سيدي يا رسول الله. الولاية الولاية سيدي يا رسول الله. النصرة النصرة سيدي يا رسول الله. النصرة النصرة سيدي يا رسول الله. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Wannan mun gabato da haihuwa ne saboda me za mu yi tawassuli da wannan haihuwar da neman buƙatunmu gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka a tsaye ba zama muke mana maganinsa a wannan tsayawar a tsaye bisir lafiya.
Amin. Bismillahir
Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maliki yawmiddin.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Abin da dame ku a zuciya.
لا تأخذه سنة ولا نوم.
Allah ka yaye mana.
له ما في السماوات وما في الأرض.
Taimake mu.
من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Allah ka yaye mana.
تب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Wa tub alaina
وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما.
لصاحب الأعمال وتجعلنا من أمينا يوم الرجفة والزلازل. أسألك يا نور النور قبل العتمة والدهور، أنت الباقي بلا زوال، الغني بلا مثال.
Mai rabon biskit ta daina, ta daina. Mai rabon biskit ki daina, kin malama. Saliha! Ki daina, ki daina raba komai. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا مرشد له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله للهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد, masu albarka, hakika an yi karance-karancen darajar abubuwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga haihuwar shi. To na keɓanta muku, na zaɓar muku, gaya muku wani abu da kusan ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya samu nashi girman ba. أقر اللهم قبره الكريم بألف شديد من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وكانت يشب في اليوم شباب الصبي في شهر بعناية ربي، بعناية ربانية. Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yana girma a cikin wato girmansa a rana ɗaya dangane da jinjirin ɗan kwanan wata ɗaya yake girma. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam taso da wannan. Sannan da kulawar ubangijinsa, Annabi ya tsaya tsayawa da ƙafafunsa sallallahu alaihi wasallama a cikin wato tsayawar manzon sallama a wata 3 wa mashafil hamsi, ya tsaya da ƙafarsa a wata 3. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tafiya a cikin wata 5. Wa qawiyatan fi tis'in min ash-shuhur bi fasihin nidu'u. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance cewa a cikin wata 9 yana fidda magana mai fasaha sallallahu alaihi wasallam. Yana magana a wata 9, magana kuma mai fasaha. Wa shaqqal malakan, mala'iku sun zo sun tsaga ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin fitar da illa da ke cikin ƙirjin zuciya. Sun keta ƙirjinsa, sun fitar da wata tsoka mai gudan jini sun yadda ita. A dan me? Dan gushiyar da musa wa azalan minu hazzan shayatin, dan cire masa rabon nan da yake ciki daga shigar, wanda shi yake sa ki fushi, shi yake kamata munanan abubuwa. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa fushi akan kai masa wani abu ba. In kika fushin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kin taɓa Allah. To haka ake so duk abin da ake tarbiyyar ki. Idan an taɓa addinin musulunci, ki ji kamar an taɓa ranki, an taɓa martaba manzon Allah, ki ji damuwa. Ki an ambaci abin Annabi, ki farin ciki, ki murna da shi. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka wanke masa shi, aka ce an wanke masa shi tasa mai kyau da ruwa tsarkakakke, aka cika ta wa mala'ahu hikimatan wa ma'ani imanan. Aka cika zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da hikima Daga cikin abin da muke gaya wa 'yan makaranta, duk mutumin da ya je ilimi, ilimin zai sanya man nutsuwa, zai sanya miki tarbiyya, zai sanya miki juriya, zai sanya miki haƙuri. An gane ko? Idan ba a samu wannan ba, zai kasance an sami illa babba akan ilimi. Da haka ba mal ilma illa amal bihi, babu ilimi sai mu kwatanta yin aiki da shi. Sannan ice summa kadahu, sannan aka ɗinke ƙirjin manzon Allah ame bi khitamin nabuwati khitaban, wato aka yi masa ɗinki, aka yi masa stamp ɗin annabta a kafadarsa. Wa zanahu, sannan aka aure darajar manzon Allah ko wannan nauyinsa. Faraja bi alfin min ummatihi ummatul khair, sai gashi annabi ya rinjayi mutane rinjaye irin rinjaye da ake gane mazaje da mutanen kirki nagartattun waliyai bayan Allah, sai da rinjaye da mutum 1000. Da haka Allah ya ba annabi nauyin darajar mutum 1000, ma'ana nauyin ba irin ma kima ba. Wannan sha'a sallallahu alaihi wa sallama ala akmalil awsafi, manzon Allah ya tashi a bisa mafi cikar siffa da za a kwanta min hali siyabi a tsakanin yara.
Bayan ne da
Annabi ya tashi, sannan aka mai da shi zuwa mahaifiyar shi, sai da tuna Halimatu Sa'adiya da ta ga an tsaga ƙirjin annabi sai tsoro ya kama ta, saboda an faɗi labarai a baya cewa mai kama kaza mai kama kaza zai zo. Yahudawa sun san da waɗannan abubuwa. Halimatu Sa'adiya ta tsoro kada wani illa ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma wai da ta bai da shi wa iya bi gairin saqiya, ba ta bai da shi ba ta kosa da manzon Allah. Kun sa ka ya kosa da a ita bata kosa da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Hazaran ita ya tsorata min an yusabi bi masabi hadisi, tana tsoro kada wani abu faru da shi, kashahu saboda tsoron take ba kar wani abu ya taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa fadat alaihi Halimatu fi ayyam Khadijatu Sayyida radiyallahu anha. Sayyidatuna Halimatu Sa'adiya ta bakunce su, ta zo musu a yayin auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Sayyidatuna Khadija. Da Sayyidatuna Khadija ta gana na an ta ga Sayyidatuna Halimatu Sa'adiya, ta girmama ta, ta darajanta ta, ta mata kyauta mai yawa. Ya muke yi ga wanda suka reni mazajen mu sun zo gida? Wata ya tabai da uwar goyon mijinta abokiyar gabanta, wata uwar mijinta abokiyar gabanta, wata dangin ƴan uwarsa abokiyar gabanta. Wani irin rayuwa ce wannan? Shi ma mijin nan ta asowa ya tsakanin uwa da uba da ƴan uwa, sai ki ce dan bakin hali sai ki tsaga shi da ciwon daraja da kima. Ba mu kan ba adalci ba. In an mana kan ƴaƴanmu za mu so haka? To kar mu wannan, mu yi koyi da wacce baiwar Allah mai daraja, ita ce Sayyidatuna Khadija, wata ita mafi hankalin kowace ƴa mace, ta fi kowace ƴa mace shiga hankali. Saboda haka ta yi mata kyauta mai yawa. Wa qadamat alayhi yawmul Hunain, sai tuna Halima ta kuma zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar Hunain. Fa qama ilaiha wa aqadtuhul arhiya, annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe da iganta ita ta irin tare da ake wa mutum wani marhaba na girmamawa. Wa basada laha min ridaihi sharif sallallahu alaihi wasallam, yana mata kwance mayafinsa na jikinsa kamar haka abin da ka rufa wannan. Kowa ya duba rigar sama, ya san wannan shimfiɗa ƙasa ai mai girma ne ko sai shi da ya shimfiɗa mata, yana lale marhaban da girma, yana maraba da ita, ya girmama ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya karɓe ta, ya mata karɓa wata ita mai girma. An ce labari ya zo ingantacce, an ce sai tana Halimatu Sa'adiya ita da mijinta sun karɓi musulunci da ƴaƴayensu da zuriyarsu ma dai gaba ɗaya. Waƙar addahu ma fi sahabayya, Allah ya rubuta su da cikin sahabbai, sun ya rubuta da cikin suka aboci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suka ba da gaskiya shi, suka aminta da manzo Allah sallama. Aqirallahu maqamahu al-karim bi alfi shafi min salatu wa taslim. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Walamma balaga sallallahu alaihi wa sallama 4 sinin, yayin da annabi ya kai shekara 4, mahaifiyarsa ta fita da shi ila madinatin nabawiyya, zuwa Madina wadda ake kiranta da Yasriba. Ta tafi da shi su kuma ayatu. Sannan bayan dawowarta sai Allah ya karɓi ranta a wani ƙauye ake shi Abuwa, ya tara su a Abuwa'i ko kuma shi'ibin wannan hujjur aka ce, ko kuma a wani Da ake kiransa da wannan shi ne an ce wata jazira ce, wata ɓangare da yake cikinsa tsakanin Makka da Madina, tsakanin wasu duwatsu da suke a nan, an ce a nan ƙauyen yake. Fahamalatu hadatu Ummul Ayman al-Habashiyya, yayin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mahaifiyarta rasu, sai wannan wato Ummu Ayman al-Habashiyya wacce ake mata laƙabi da wannan Ummu Aymana, sunanta Barakatu bintu Sa'alaba, Baraka bintu Sa'alabatu sunan kenan Ummu Ayman al-Habashiyya, allati zawwajaha ba'du min Zaid bin Harisata, wanda ta yi aure da Zaid, wato ta yi aure bayan da ita wato da Zaid, wanda shi a ce har ta samu haihuwa da shi. Wa alakantu ala Abdul Muttalib, sai ta kai shi zuwa ga kakansa Abdul Muttalib. Fadammahu ilaihi wa raqqa lahu, ya karɓe shi, ya rungume shi, ika rene shi. Jika ɗan ɗan da ake so, wanda aka fanshi ɗan mahaifinsa da raƙuma guda 100, da ɗansa aka so ɗaya kuma gashi ya rasu yana matashi. Da aka riƙon da kakansa ya yi masa, iyaye ku ji da kyau da kakanni, riƙo ne ba na shagwaba ba, riƙo ne na tarbiyya, riƙo ne na sanya daraja ga ma'aikin sallallahu alaihi duk wanda ya ji wannan labari. Wa walahu, sannan ya jibinci duk wani lamari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fala tashakku fi siyamu jaw'an, bai bar shi ya ji yunwa ba, wala adashan ko ruwa kadda bai taɓa bari ba. Kai ma siya ma yana fifita shi fifitawa mai girma na darajar tashi. Annabi alaihi salatu wasalam abin da ya fi so mafi yawa ya fi ci, ya fi ci, ya fi me, ya fi shan ruwa na ma'u Zamzam mafi yawa, yakan yi haƙuri da shi. Inda ɗan dabino ya taɓa yi haƙuri, manzon Allah suna baya wa wasu, bai taɓa zari ba. Yanzu da za a raba a ba raba musu, wani ya ce a baki kaso guda uku ko biyu, kina tura kina ƙara dannawa in dabino ne ko wani abu na loma. In kina so ki mai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi sai kin ci kaɗan kuma kin yi haƙuri, sai Allah ya martaba ki darajar taki. An gane ko amfanin zuwa maulidi koyi da me sunnatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ki zama mai haƙuri, musamman siya ma da rayuwa da muka shiga wata iri mai cuta. Wallahi in za mu ci abinci da bismillah, mu rufe da alhamdulillah, ba za mu ga wannan masifa ta rayuwa ba. Kuma za mu riƙe hamsin salawat ala waqtiha, sallah kan lokacinta, ba za mu ga wannan taɓewar ba. Ina fata kuna bibiya ta ya ɗalibai masu daraja masu girma. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna cikin wannan renon. Wala ma unihat bi fana'i jaddihi Abdul Muttalib madayan mamiya kabbalahu ammuhu Abu Talib shaqiqu abihi Abdullah. Yayin da Allah ya saukar da ajalin Abdul Muttalib, sai Abu Talib, wanda shi Abu Talib ɗin nan shi ne cikin ɗaya da Abdullahi, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, sai ya rungumi renon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma gashi da yawan ƴaƴaye, Sayyidina Ali ma ɗansa ne, da haka a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu Sayyidina Ali, sai ya koma hannunsa. Kun ga na farko a cikin shekaru kaɗan ya rasa mahaifinsa manzon Allah, ya rasa mahaifiyarsa, ya rasa kakansa mai ji da shi, ba shi da wa, ba shi da ƙani. Da haka ƙana'a ta zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗabi'arsa. Annabi alaihi salatu wassalam sai zama mai ƙana'a, mai haƙuri, ga tsafta, ga kyan magana, ga iya mu'amala, ga juriya, ga wankewa ta Allah subhanahu wa ta'ala akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai ya ɗauki renansa bi kafayatin bi azamin, i karɓi renansa, renan da ake yi wa mutum na girmama shi, na karrama shi, ba irin renan da muke ne yanzu na wulaƙanta ɗan uwa. Ka ɗauke shi, ka fifita ɗanka ko ka fifita ƴarki a kanta. Wallahi mu ji tsoron Allah. Shi riƙon maraya ko riƙon zumunci wani daraja yake sa miki ranar alƙiyama. Na ɗanki kuwa in biki wasa ba sai ya saka ki cikin masifa. Dan Allah ya ce mana, ya nuna mana, ya cewa ƴaƴayenku da dukiyarku fitina ce a gare ku. Kun gani? So da haka sai mu kiyaye wannan fitina kar ta afku a gare mu. Kada mu rowa a dukiyarmu, kada mu fifita ƴaƴan magana da Allah ba mu amana riƙon hannunsu. Shi ne yake ka ɗaukakar gida, ya kawo darajar gida, ya kawo martabar gida. Manzon Allah ke na sallallahu alaihi wasallam shi ne nansa. So da haka ya riƙe shi Riko wanda yi mishi mai ɗaukaka, mai muhimmanci da martaba, wa qaddamahu ala nafs wal banina wal rabbahu. In girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gabatar da girman shi akan ƴaƴayensa da dukkanin kansa da rayuwarsa, isa kai masa kulawa wacce take cewa ta tarbiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kana tarbiyyar maraya, kake cewa ba za ki bar shi ya kuka ba, ko ba za ki, a'a, ki masa tarbiyyar da ake wa ɗanki, shine kin yi tarbiyya ta gaskiya. In ya faɗa a mai faɗa, in ya faɗa ba daidai ba a gyara shi, in ya so abin da bai dace ba a hana shi. To shi wannan shine ake cewa an yi irin abin da ake so. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayin da ya kai shekara 12 sana, yayin da ya kai shekara 12, rahila bihi ammuhu Abu Talib ila al-biladil Shami. Ba wannan abban babansa ya ɗauke shi ya tafi da shi zuwa garin Sham. Wa arafa rahibu, a lokacin da ya haɗa masani Bahira, wani malamin nasara, sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yi masa duban da ake gani wanda ya karanta a littafinsa, bima rahu min wasfin nabuwati wa hawahu, ya masa duban nan wanda ike yi, wanda aka ba da labarin annabin ƙarshen zamani ya zo irin wannan abu. Ya duba ya gane shi, wa ƙara ya ce inni arahu sayyidul alamina wa rasulillahi wa nabiyyu. Ice haƙiƙa ni na ga wannan fa shine shugaban halitta kuma jakadan Allah akan annabci, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ayatatu lahu shajar wal hajar, ice na ga in ya wuce bishiya ta ne masa sujada, dutse ma yana sunkuyawa masa, yana ma shekara 12. Wala yasjudani illa li nabiyyin awahu, ice waɗannan ba su wa kowa sujada, dutse da bishiyoyi, sai dai annabi wanda yake cewa, wato wanda yake cewa annabi wanda aka bayyana cewa zai zo, wanda shine mai irin halayen da aka faɗa ya tarar da shi. Wa inna najidu na atuhu fil kutubil wal qadima, ita haƙiƙa mun same shi halayen annabi a cikin littafi wanda yake magabacin littafi wanda yake kitabu samawiyya. Wa baina katafi khatimin nabuwati, kuma da ibn ce kafadarsa sai ga tambarin nan da aka yi masa da shi na annabta, sai ga ya bayyana a gare shi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa amu a lokacin da yake faɗan wannan, qad ammahu nurun wa alahu, ita hakika ya ga an cika manzan Allah tun a lokacin da haske maɗaukaki. Wa amara ammuhu bi radduhu ila Makkata takhawufan, sai ya ce na umarci amminsa da ya koma da shi saboda tsoro a gare shi min ahalin dinin Yahudiya, saboda masu addinin Yahudawa, domin sun karanta annabi sun san shi. Faraja bihi wa lam yujawiz min Shamil muqaddasa, bai gushe da manzan Allah ba, ya tafi zuwa da shi wani guri har sai da ya koma da shi zuwa gida saboda gudun wani abu kai ya faru gare shi. A ɗirlahu maqabarahu karim bi arfi shadid min salatu wa taslim. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Yan uwa, har al'amarin annabi tabawa ake yi, ba za a ce sai an ƙure ba. Yanzu ce muka za mu ɗauka sai mu kammale wannan littafin abin da ya kusa kenan gaba ɗaya, ana tarihi da ya kusa tun daga farko. Idan wata shekarar ta kama, insha Allahu rabbi, sai mu ɗauko mu muku daki daki daki, mu tafi ko awa ɗaya ce, ko ba haka ba ne? Sannan kar mu manta wannan takarda da na baku, ina so a buɗe ta a miƙo min ɗaya. Da fatan kowa ya samu, ko kowa ya samu? Wanda bai samu ba a bashi. Ina Aisha? A ba da shi a hannunta. To wannan ku ɗauka ku bayar. Ba ba ku ba a sauka ma takarda ku sauka ku ba kowa. Na sun kawo a ba kowa. Wanda bai samu ba ya haƙuri, ku buga ƴaƴanku su mallake ta, sai a gaya muku abin da yake ciki.
Sannan kowa ƙwaya ɗaya zai karɓa. Don Allah kada wanda ya karɓa ya kuma karɓa.
Wanke ya karɓi biyu, wanke ya karɓi biyu, ya karɓi haramun.
A'a.
Za mu ce a yawa bai dace da ba.
Sai mu ce masu wayannan.
An gane ko? Kada mu yi halin nan namu namu namu. Mu zama da ɗaya yanzu ba ku faɗi halin annabi baya wa wasu ko? Ko ba ku kuma sai annabi. Shi ma mai wannan a bashi tashi da kai maka da taka.
A'a wannan.
‘Yan uwana, da Allah ku sa ku ji. Na tabbata kowace nan ina ba ta alƙalami ta rubuta Qur'ani duka sai na kasa karanta haka ne ko ba ka ba ne?
Sha za ta zo ta baki wanda za ta bani.
Ko ba mai buƙata gurin Allah? Ko duk ko ba za ta ba mu komai gurin Allah?
Nan za ki koma a baki, wannan ta mutane ce, baƙi ne da suka zo.
Ana so? To da Allah ku shiru. Ta wannan takarda Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ce yana son mutane masu naci a wurin roƙonsa, nacin addu'arsa. Shi yasa ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim, fa iza faragata fansab wa ila rabbika farghab. Sadaqallahu alazim. Duk sallar da za mu yi khamu salawat, Allah ya sa mana idan muka idar da gashi nan duk ba wane ne babu a ciki. Na biyu, haka kuma a ba malaman makarantu na Alƙur'ani da na ilimi su dinga karantawa, su dinga karanta wannan surar, ana karanta yara wannan surar, sannan a bawa ne ana karanta musu ita. Ana karantawa yaran suna amsawa, an gane ko? In an gama sai a faɗawa yaran kowa ya ja ya faɗi. Ya laɗifu ƙafa 129. In an gama karanta wannan sura sai a ja ya laɗifu nawa? 100 a faɗa da 29. Nawa? Alhamdulillah. Sannan a taimaka wajen a ga kowanne makarantu da yake gurin,
An rubuta mai ƙanana.
kowace makarantu suna yi, a samu kowace makarantu su dinga yi, babu fashi kuma babu dare babu rana, ba makarantar safe kaɗai ba, ko ta dare ce a dinga yi. Saboda musibin da suka yi yawa, sai ba mun tashi a tsaye da addu'a. Kar ku jira masifa ɗaya ta zo a zuciyarta. Billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi allazi la in aka ci ya za a ci musibar wani bai san ma yin ta ba. Me ya kaka in kin da kan musiba ina addu'a Allah ya kuma take stress. An gane ko? Ba wai korafi wani na wai na shi bai ba ko la babu wannan a wannan bala'i. Wannan ce ta fitar da ke ta mun baki.
Suna da matsayi.
To, sunana Fatima Lawan Aliyu Abubakar Isaka, wacce aka fi sani ta Sallah na Bidisi Bako.
Matsayi.
Shugaban makarantun matan aure na Kano State na Khadijatu Islamiyya da ƙauyuka da reshen su gaba ɗaya.
Yau rana ce da ake
Mata auren nan da su dai muke yin gama sabon makarantar nan sai dai ko mutuwa ko canjin guri. Matsayin ki darajar ki da a makarantar za ki zama malama shine kin samu babbar daraja. Muna yin maulidin annabi cikin farin ciki da tara ba da neman komai ba sai neman yardar Allah. Za mu haɗu mu yi a tare mata zalla a yi murna a farin ciki a raba abin da aka ci a yi wannan a karanta alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi da tarihin haihuwa annabi da tarihin rayuwa annabi tasowa annabi da duk da annabi yayi da auren annabi sallallahu alaihi irin abin da muke karanta kenan.
Akwai wanda ba sa bayyana farin cikin su ga wannan rana da za ki tunatar da su.
Kowai sai in ce wallahi ba su ji daɗi ba. Eh, dan ko sarkin garin su ne aka ce ana masa happy birthday suke cewa ko me ko gwamnan garin ku in ka kira cewa za ka ɓoye ba na ba to bare manzon Allah ai mu maulidin annabi mu ga wani cikas a cikin sa ba, alherinsa kullum muke gani, ci gaba muke gani, daraja muke gani, ɗauka muke gani. Haka ni da ban zaci akwai wanda zai farin ciki da murna annabi ba, ni da ban zaci akwai shi ko akwai shi sai in ce yayi asara.
To wane jan hankali zaki ga 'yan uwa mata da aka yi musu wa'azi wajen ganin sun ɗabbaƙa abubuwan da aka faɗa musu?
To alhamdulillah, gaskiya duk sanda aka yi wannan mukan samu nasara sosai ga mataye. Wa'azin yana shigar su to sai dai ka san har ka ɗan adam shi musamman ya mace tana buƙatar maimaita mata wa'azi akai akai.
Saboda rauninta da Allah yi. Amma idan aka ce da ke sun zo gurare da yaro wannan wuri ne, muna samun labaru masu kyau da daɗi wallahi. Cikin farin ciki sake samun tarbiyya, ɗauka abin da ake gaya musu. Da yawa gaskiya mutanenmu masu ɗau da ake ciki ta warware halin rashi da ake gani, Allah ya janyar da shi. Kuma ina kuma kira da dukkanin masu wadata, wani abin da ya fi kamata su taimaka al'umma wannan tsakani, su taimake su da abinci. Abinci shi mutane suka buƙata. Yanzu za a taimaka mutane abin da za su ci, wallahi za a zauna lafiya, cutuka za su ragu a wannan ƙasa tamu. To na gode.